Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda kamar yadda muka saba, in Allah da wannan bidiyon za mu yi magana akan wasu hanyoyi. Dama mukan yi ƙoƙari mu kawo abubuwa masu tasiri, masu inganci, wanda mace za ta yi amfani da su a gida, wanda wasu an san su, wasu kuma kawai ganin su ake amma ba a san tasirin su ba. Wani abun za ki ga kin san shi amma ba ki san amfanin shi ba. Wani abun a fuska kawai kika san, a idonki kawai kika san shi amma ba ki san ana sarrafa shi ta hanyoyi daban-daban a haɗa magani da za a gyara jiki ba. So wannan dalilin ne ya sa muka buɗe wannan tasha ɗin, muke kawo muku irin waɗannan abubuwan, kuke ganin su, kuke sanin su, kuma kuke sanin yadda za ku magance matsaloli da su a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke so su samu su rage ƙiba ko su rage tumbi, wanda suke da tumbi ko ƙiba ta musu yawa ko tumbi ya musu yawa, ko kuma wasu za ka ga ƙirjinsu ne ya yi girma da yawa suna so su rage, wasu tumbi ne ya yi girma da yawa suna so su rage, wasu gaba ɗaya jikin suke so su rage. To akwai hanyoyi da dama wanda ake amfani da shi ake saita kitse, ake daidaita kitse na jiki, wanda in Allah ya yarda a wannan bidiyon za mu faɗi kaɗan daga cikin hanyoyin wanda idan aka yi amfani da su to za a dace da yardar Allah cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin. Akan masu so su rage ƙiba ko su rage tumbi, tumbi ya musu yawa, ƙiba ta musu yawa a jiki suna so su rage, za su yi amfani da waɗannan abubuwa guda biyu zuwa guda uku, wanda in Allah ya yarda in dai suka yi amfani da su za a samu waraka a cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Akwai abin da ake ce masa kamon ko kuma cumin, wani 'ya'ya ne ƙanana kamar alkama, yana nan ana sai da shi a Islamic Center, gurin masu sai da spices, kayayyakin ƙamshi da ake amfani da su a abinci ko kuma a kayayyakin shayi haka, ko kuma kayayyakin yaji da ake haɗawa. Akwai abu da ake ce masa cumin, wanda da Hausa ake cewa kamun. Wasu 'ya'ya ne ƙanana kamar 'ya'yan alkama, amma ya bambanta da 'ya'yan alkama, kamar shinkafa kafin a cire ta daga kwansanta. So haka suke. So su za a nema, sai a nemi citta. Waɗannan abubuwan guda biyu da su ne za a yi amfani da su. Idan aka samu citta, idan aka samu kamun kamar cokali 2, babban cokali, sai a samu citta. Idan gari ce sai a sa kamar rabin cokali, sai a tafasa da ruwa kofi 1.5. Idan aka tafasa shi da ruwa kofi 1.5 ya tafasa, sai a sauke shi. Da safe kafin a ci komai sai mace ta sha wannan ruwan da ta tafasa na kamun kofi 1. Ana iya sa zuma domin a sa ya zaƙi, ko kuma a sa siga ko mazarƙwaila, ko kuma a ɗan tafasa shi da dabino. Idan mace ba ta da ulcer tana iya ɗan zuba lemon tsami kaɗan a ciki, ko da rabin cokali ne, ko da cokali 1 ne, ta sha da safe kafin ta ci komai. In Allah ya yarda za ki iya daurewa wannan haɗin ki yi shi kamar sati 2 ki ga yadda jikinki zai yi. Idan jikinki ya yi yadda kike so shi kenan. Kuma muna ba da shawara ga waɗanda suke so su yi wannan, musamman wanda za su dafa, suke dafa shinkafa su ci, ana ɗan watsa kamun ɗin a ciki domin shi ma yana taimakawa wajen kar ya ba jiki dama ya ɗebi wannan ɗin, wannan kitsen da yake taimaka masa wajen ƙara girman jiki. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan a wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.